Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar ƙungiyar AES, ko kuma in ce al'ummar ƙasar Nijar gaba ɗaya. Shekaran jiya na wani bidiyo wanda nake cewa wasu daga cikin ƙasashen ECOWAS sun tara sojojin a cikin ƙasar Benin, inda suke yunkurin kawo ma ƙasar mu Nijar hari, ko kuma in ce ƙungiyar AES hari. To ba ma ta comment section ba, har ta DM ma na ga wasu 'yan Nijar sun biyo ni suke kwatanta min cewa ai ƙasar Rasha ba za ta bari ba. Sai da na yi dariya. Shin kuna da yaƙinin cewa idan har an kawo wannan hari, Rasha za ta ɗauko sojawanta ta kawo su domin ta taimaka ma ƙasashen ƙungiyar AES? Ni a ganina, duk wata yarjejeniyar da aka yi tsakanin ƙasashen AES da kuma ƙasar Rasha kawai ya tsaya ne akan accord bilatéraux. Me haka yake nufi? Sai da makamman yaƙi, ba da bayanan sirri da kuma abin da ya shafi harkar diplomasiya. Amma ban ga cewa ƙasashen ƙungiyar AES sun rattaba hannu akan accord ɗin da zai iya nuna cewa idan har ƙasashen AES suna cikin yaƙi, to Rasha za ta iya yin intervenir directement. Wannan accord shine ake kira accord de défense mutuelle. Ban sani ba ko kila cikin mutanen da suke bibiya ta, saboda akwai expert waɗanda suke bibiya ta. Shin ƙasashenmu na ƙungiyar AES sun rattaba hannu akan wannan accord na défense mutuelle, eh ko a'a? Idan akwai, da Allah ku gaya min a comment section. Amma ni duk wani accord da nake gana yi, har yanzu ban ga wannan accord cewa an rattaba hannu tsakanin ƙasashen AES da Rasha cewa idan ƙasashen AES suna cikin yaƙi, to Rasha za ta iya yin intervenir direct. Tabbas Rasha za ta iya shigo cikin wannan yaƙin d'une manière indirecte, bisa ga wasu hanyoyi, musamman abin da ya shafa ta ba da bayanan sirri ga sojawanmu, sannan kuma ta sai da makamai ga sojawanmu, sannan kuma Rasha tana iya yin barazana ga ƙasashe waɗanda suke so su kawo wannan hari. Amma cewa Rasha za ta iya shigo gadan-gadan cikin wannan yaƙin abu ne wanda yake da wahala. Sannan kuma a ɓangaren diplomasiya, idan har Turawa sun je wajen résolution na ONU neman yardar cewa a farmaki ƙasashen AES, Rasha za ta iya yin poser droit de veto inta cewa ba za ta yadda ba. China ma ba za ta yadda ba, saboda dukkanin waɗannan ƙasashen biyun fondateur ne na droit de veto a cikin wannan ƙungiyar da ake kira ONU. Amma kuma idan ta wuce haka, banda yaƙinin cewa ƙasar Rasha za ta iya shigo cikin wannan yaƙin gadan-gadan. Abin da ke so mutane su gane cewa dan kun gani ƙasar Rasha ta turo sojawanta ana yaƙar 'yan ta'adda, ina so ku gane cewa 'yan ta'adda mutane waɗanda ba su da gwamnati, sannan kuma abin yaƙa ne ga kowace ƙasa cikin doron duniyar nan, ko da ya zamanto wannan ƙasar tana da sa hannu akan waɗannan 'yan ta'addan, saboda ba za ta iya bayyana ma duniya cewa ba ta yaƙar 'yan ta'adda. Hakan zai ba ta wani mauvaise image ga duniya cewa wannan ƙasar ita ce tushen ta'addanci. Amma kuma wata ƙasa wadda take da gwamnati ta kawo ma wata ƙasa mai gwamnati hari, cewa Rasha za ta iya shiga in dai babu wannan accord de défense mutuelle, to abu ne mai wahala. Ina son gaya muku wani abu ɗaya. Ina ga duk cikin duniyar nan ƙasa biyu kacal ce ƙasar Rasha ta rattaba hannu akan accord de défense mutuelle cewa idan an kawo mu waɗannan ƙasashen hari, to Rasha tana da plein droit, tana da izini, kuma lalura ce gare ta cewa za ta iya shiga cikin wannan yaƙin gadan-gadan domin ita ma ta kai hari. Ina ga la Corée du Nord da kuma Biélorussie su kaɗai ne, bancin su ban ga wata ƙasa ba. Inda akwai wata ƙasa, saboda na tabbatar da cewa akwai expert wanda suke kallon bidiyo kana, da Allah idan akwai wata ƙasa bayan waɗannan ƙasashen da na ambato, kuna iya gaya mana a comment section. Allah Ubangiji da ya kare ƙasashen mu, Allah Ubangiji ya samu dace, Allah Ubangiji kuma ya ba mu nasara.